Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkan mu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar ku manta dai, tasha ce mai yunƙurin kawo muku rahotanni mabambanta tare da shirye-shirye waɗanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, tare da kuma inganta rayuwar al'umma. A yau ga mu tare da shugaban hukumar nan ta masu kula da mutane masu lalura ta musamman. Muna tare da Comrade Anas Malami Gwandu, inda za mu tattauna kacokan duba da kuma irin la'akari da irin wannan muhimmin aiki da aka ɗaura musu ƙarƙashin wannan ma'aikata da aka ƙirƙira a cikin wannan gwamnati ta Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Comrade, sai kai sallama da masu kallo da sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Anas Malami Gwandu, shugaban hukumar masu lalura ta musamman ta jihar Kebbi.
To, masha Allah. Comrade, idan muka kalli tsawon lokaci da aka ɗauka a nan jihar Kebbi, kusan a iya cewa shekaru 33 ana mulkin farar hula, wato mulkin siyasa kenan. Ba a samu ita wannan ma'aikata ta gudanarwa ta kula da mutane masu lalura ta musamman ba sai yanzu. Shi tsawon lokaci da aka yi, wani irin ƙalubale jama'ar ku da ku karan kanku kuka fuskanta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yahaya, kamar da kace, shekara 33 da fara mulkin farar hula a jihar Kebbi. Gaskiya jama'a mu sun fuskanci ƙalubale iri-iri ta ɓangare na ayyuka, ɗaukar ayyuka, ɓangare na ba da tallafi, ɓangare na samun dama na guraben karatu wurare daban-daban. Wanda idan muka duba, za a ga cewa disabled ya taso yana so ya samu admission a makaranta, amma kuma wasu wurare sai a dibi disability ɗin da a gare shi, a ce ai ba zai iya karatu ba. Ko kuma za a ga mutum ya taso disability a gidansu ma sai a ce ai ba zai iya ba. To waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin matsaloli da muka fuskanta can baya. Idan aka zo ɗauka aiki, za a ga disabled ya ɗaya ya yi karatu, ya samu abin da aka son a samu, amma idan aka zo ɗauka aiki sai a ce a'a, wannan ba zai iya aikin da ake tunanin shi. To haka kuma wajen ba da tallafi, za ka ji an ce ai a su bar a ba su sadaka sai zuwa lalurar su, ba a tallafa musu samu sana'o'i ko wani abu da ya To waɗannan abubuwan duk su ne abubuwa waɗanda an muka samu ƙalubale gare su can inda aka yi.
Domin su dogara da kansu.
So idan muka duba yanzu samun wannan ma'aikata da mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi, za a duba duk inda ga mai lalura ta musamman a jihar Kebbi, cikin farin ciki shike da annashawa, saboda ya san kaka ta yi saƙa. Wanda insha Allah yanzu ilimi, a tallafi da kuma samun dama ta guraben karatu, insha Allah za su yawaita ga mutanen masu lalura ta musamman.
Na'am. To jama'a masu kallon mu da sauraro, idan muke kawo muku kai tsaye a cikin wannan tashar ta IMS Online TV tare da shugaban hukumar kula da masu lalura ta musamman, Comrade Anas Malami Gwandu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kana mu nisa mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawo hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar za ta ci gaba. Comrade, mu kalli ma'aikatar da aka ɗaura maka jagoranci misali. Yanzu ga shi ka shiga ofis, kuma an ga cewa lallai wannan nauyin da aka aza maka an aza shi daidai inda ya dace a aza shi, bi ma'ana aza ƙwarya bisa gurbinta. Shin A ta ɓangaren ku, wani irin huɓɓasa za ku yi domin ku ga cewa al'ummar ku masu lalura ta musamman sun hita wani halin ha'ula'i, halin barace-barace da kuma yawon titi nan zuwa nan? Wani irin tsari kuka yi?
Malam ya alhamdulillah. A wannan magana taka ta yi daidai da irin tsare-tsare wanda mu shugabanni na hukumar masu lalura ta musamman da membobi muka tsara na cewa insha Allah yanzu za mu mayar da hankali akan ilimi, wanda duk masu lalura ta musamman za mu tabbatar da cewa akalla 90% ko 95% nasu sun samu ilimi. Dalili ko shine a koda yaushe muna ta faɗa da gwamnati, muna faɗin cewa a bamu kaso 5% na harkar tallafi, na harkar aiki da dai sauransu. Amma kuma idan aka ce an bamu kaso 5%, shin muna da masu lalura ta musamman suka yi wannan karatu da za a ba wannan gurbi na aiki? Su wannan abu shi na muka duba, muka ga cewa ta wannan wurin muna da ƙalubale. Saboda haka za mu mayar da hankalinmu ga harka ta karatu ta kwana, sannan za mu dawo ga saura irin su samun accessibility ga buildings. Kamar yanzu kaga mun zo nan wurin naku, amma kuma ka mu hau sama, kaga abu na wanda ya zan Akwai wahala.
Akwai wahala.
To ta haka nan za mu mai da hankali ga private organization da governmental organization, mu ga cewa person with disability ɗan hawa 10 akwai, idan yanzu akwai lifta wadda za ta ɗauke shi ta kai can ya shiga Cikin sauƙi.
cikin sauƙi.
A baya ga haka nan za mu mai da hankali game da harkar empowerment ta Ba da tallafi, wanda idan ka lura, kai ka sani kana zuwa wajen programs na wata ƙungiya da ni jagoranta, APC, Awareness of People with Disability Organization, wadda kusan shekara 4 kenan ina jagorancin ta.
Tallafi, ba da tallafi.
Idan ka lura, muna yawan kiran mutanen, muna ba su tallafi, musamman waɗanda ke sana'o'i, ƙananan sana'o'i. To insha Allah wannan karon ma za mu yi haka. Sannan waɗanda ke yawo a barace-barace a kan hanya, su ma za mu zauna da su, mu yi magana da su, su faɗa mana irin sana'o'in da suke yi. Insha Allah za mu tabbatar da cewa an koya musu waɗannan sana'o'i kuma an ba su jari. To waɗannan abubuwan suna abubuwan da za mu mayar da hankali a kansu. Kamin daga baya abubuwa za su rinka shigowa kaɗan kaɗan, amma dai waɗanda abubuwan insha Allah suna abubuwan da za mu mayar da hankali a kansu.
To comrade, a wasu za su iya mamakin cewa ga shi ka ce za ku fara da ilimi, shin ina ka baro harkar kiwon lafiya, harkar kila tattalin arziki da sauransu wanda ya kamata ce?
Idan aka ce accessibility, to wannan harkar kiwon lafiya da harkar tattalin arziki biya shigo ciki. Na saboda mun ce person with disability za su samu accessibility zuwa ga health, za su samu accessibility ga building, za su samu accessibility ga da sauransu dai abubuwa waɗanda ban nisa ba. So wannan duk shine kaga kamar nan jihar Kebbi akwai shiri wanda ake yi na Kacema, wanda idan kan lura za a ga mutane masu lalura ta musamman suna da lalurori na rashin lahiya, amma kuma ba su da access ga wannan wurin na su samu domin su samu magani kyauta su yi Ke samu.
kamar yadda kowane ɗan jiha ke samu.
Amma yanzu shigo Kafa wannan ƙungiya, wannan ma'aikata da Nasir Idris Kauran Gwandu, insha Allah za mu ziyarci waɗannan wuraren saboda mu musu cewa mutane masu lalura ta musamman yanzu suna da gata na saboda Dr.
Wannan ma'aikata.
Nasir Idris Kauran Gwandu a garkuwan Zuru ya musu gata, ya ce suna da dama yadda kowane ɗan jihar Kebbi ke da dama. Insha Allah duk wani abu, wani shiri wanda za a yi a jihar Kebbi yanzu ko kuma a wani tallafi da za a ba su, za a ga mutanen masu lalura ta musamman sun shigo daga ciki, kuma insha Allah za a ba su nasu kaso 5% kamar wadda doka ta tanada. Don saboda mai girma da Nasir Idris Kauran Gwandu, ko yanzu a halin da ake ciki za a ɗauki ma'aikata 2,000 a secondary school, Ma'aikatar ilimi ta jihar Kebbi.
Ma'aikatar ilimi.
So yanzu haka mun zauna da kwamishina ta ilimi, mun yi magana ta, kuma ta ce tabbas kaso 5 da aka ba mu cikin 100 za a ba mu su. Saboda haka mutanen mu duk wanda san ya cika ya saurara, za a sa ranar screening wadda ta masu lalura ta musamman ce kawai za a to kuma a tantance su. Kuma insha Allah duk wani mai lalura ta musamman wanda ya cika wannan aiki, bai ɗaura wannan aiki, zai samu offer automatic.
A to, kaga idan aka bi ta haka nan, kaga za mu ce to doka ta fara aiki tun daga yanzu, saboda doka ta fara daga dokar ma'aikata za a yi, za a ɗauki ma'aikata 2,000, kuma insha Allah za a samu masu lalura ta musamman kusan mutum 200 cikin wannan aiki za a ɗauka.
Comrade, idan muka kalli jawaban da mai girma gwamna ke yi kowane lokaci, yana faɗin cewa duk idan ya ba mutum jagoranci ko wani mukami, ya ga cewa ya haɗa kai da sauran abokan aikin shi domin a wa al'umma aiki, domin a samu ci gaba. Ta wannan ɓangare da aka baka jagoranci wannan hukuma, sauran membobin da aka goya maka, ta yaya ka tsara ka yi aiki da su domin kowa ya ga cewa an ta yi tare da shi?
A yaya, kamar wanda ce ma, ni a jihar Kebbi ba wai ina alfahari ba, babu wani mai lalura ta musamman wanda nake da wani kila hasumi da shi ko nika wani faɗa da shi. Kowa, duk wanda an mai lalura ta musamman ya san Anas Malami Gwandu, kuma ya san abin da nake yi. To ko shekaran jiya mun zauna meeting da su, kuma mun samu haɗin kan juna, wanda insha Allah ayyuka kowa za a raba a bashi nashi aiki. Kuma sun san ni, na san su. Za mu yi ƙoƙari mu yi aiki wanda mai girma gwamna zai tabbatar da cewa abinda muka cewa wa disabled suna iyawa, to za mu tabbatar mai cewa muna iyawa. Kuma insha Allah ina baka tabbacin cewa nan zuwa 2027 in an kai zaɓe, sai mai girma gwamna ya ce a kawo min disabled in ba su kwamishinoni.
To, masha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraro, Hausawa na cewa laifin daɗi karewa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, inda muka tattauna da shugaban hukumar nan ta kula da masu lalura ta musamman, wato Comrade Anas Malami Gwandu. Sai ku tare mu a daidai wani lokaci domin jin sabon shirin da za mu kawo muku. Ma'assalam.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.